Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
A'a. Je ka shigo.
Yanzu na tashi miki, ki daina barin kofan bayan nan.
Na ɗan yi mopping ɗin floor ɗin ne, so ina so ya sha iska. Shi yasa na bar shi a buɗe. Yana kana haɗa kaya. Yaya magana nake maka, yana kana haɗa kaya.
Tafiya zan yi.
Tafiya kuma babu sallama babu shiri. Jiya fa baka ce zaka tafiya ba, sai yanzu kawai daga zuwa sai kuma ka ce zaka tafiya. Ina ka je? Ya ba kuma yanzu ka tsira haɗa kaya ka ce zaka tafiya babu dalili. Kuma kana ta fushi fushi fushi, me yake faruwa?
Duk maganar da kuka tattauna da Suwaiba a kunne na kika tattauna. Idan kin ɗauka ban ji ba, na ji komai. Na ji komai. Saboda haka kin kyauta daga ke har ita. Yanzu ku rasa abin da za ku riga yi da ke da Suwaiba sai cin dunduniya ta. Ko kika ɗauki hoton yarinya saboda ita kuma ta zo, ita ma za ta ƙara zuwa gidan nan, sai ne mata rashin mutunci ƙara zuwa gidana.
Kuma
Shi ne ta zo ta faɗa miki ƙarya da gaskiya. Kika je kika ɗauki hoton yarinya kuka yi mata sharri kuke ɗaɗɗaura ta a status.
sharri fa ka ce yaya. Oke, wata na ɗauko tana rawa ba ita bace ba? Ai ba sharri aka yi mata ba. Ta yi rawa ka ji haushi, na ɗauki budurwarka na sa a wannan ka ji haushi, to kai haƙuri.
Bahaushe ya ce ƙazantar da ba gani ba tsafta. Dan me isa za ku yi haka? Ki riga yaɗa ɓarna saboda kishi?
So nake ka gani, saboda na ga alama baka sani ba, akan kishi zan iya yin komai wallahi. So nake ka sani, shi sa nisa. Kuma da ka sani na ji daɗi, ai yayi amfani. Ƙara da ka sani.
To shikenan, kin yi abin da yake so ki yi. Ni kuma yanzu zan yi abin da nake so in yi. Zan yi yaji, zan bar gidan nan.
Na shiga uku, yaji kuma. Ni na taɓa jin namiji yana yaji?
Ƙwarai da gaske, in baki sani ba ki je ki bibi nafsi. Ni zan fita in bar miki gidan. Saboda haka zan je inda sai na ji hankali na ya kwanta zan dawo. Tunda ke ba za ki yi hankali ki gane abubuwan da ake nuna miki a rayuwa na yau da gobe ba. Kullum ke abin da ya miki daɗi kike yi. This has to stop. Saboda haka a laliban option da na yi sosai namiji zai iya fita in an ɓata mishi rai a gida ya tafi sai ya huce.
Amma maza suna kishi yaji.
Saboda haka yanzu da na yi ci gaba da zama da ganin ki ina ɓacin rai, gwara in tattara kayana in tafi. Idan na tafi in je in samu gurin da zan samu na ji sanyi a raina. Duk ranar da na huce, in shekara 10 ne in 20 ne, duk ranar da na huce kya ga na zan dawo.
In dai akan wani budurwar taka ne ba zan baka haƙuri ba, kai ta tafiya.
Eh,
Wala ba zan baka haƙuri ba, saboda wannan abin da kake ba abu ne mai ma'ana ba. Budurwarka ce ta yi abu na ɗora, to me laifi na? Waye ce ta yi?
me yasa zaki je kina munafurta ta ke da kanwata?
To menene munafunci a ciki? Abin da ta yi ne aka ɗora fa, me munafunci to a ciki?
Munafurci ne, munafukai.
Me muka yi wai na munafunci? Ya zaka dinga ce mana munafukai? Ai abin da muka yi gaskiya ne.
To ba kun gama ba? Kun yi naku?
A'a.
To wallahi nawa ne zai tafi. Zan je sai ranar da na ji na huce, in shekara 300 zan yi, wallahi sai ranar da na ji na huce zan dawo gare ki. Banda munafurci?
Wai menene na munafunci?
Za ta daina zuwa gidana ita ma ai soye ban. Ba aikin ta ba kenan ta zo, ni za ta zo ta bugi ciki na ta zo ta faɗa miki abu saboda ku haɗu ku je ku yi munafurci tare?
In ma bata zo ba za mu yi waya, ai ba munafunci ba ne ba. Budurwarka tana TikTok na ɗauka na ɗora, to menene laifi a ciki?
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Ko ka jawo shi saboda na ɗora ta?
Ki tanaji abin da zaki je ki faɗa wa Allah na yaɗa barna da kika yi.
Ni ban yaɗa barna ba, ni ban yaɗa barna ba, da ba ta ba ai ba za a ɗora ba, kai ta tafiya ba. Wai wani wai yaji, ko daɗin ci babu, kawai saboda rigima.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Yaya.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ga nan, ga nan. Gari ne. Wa. Ah. Kai jama'a. Kai, ai malam ɗazu da na ji ka kira ni, ai ɗauka na yi kana gidana shi isa ne taimaka hanya hanya sai da ka ce mun ai kana ƙofar gidanka na ce to karin je in tona kai na asiri a san inda nake.
Wai ashe nan dai ka zo ka samu kalafi.
Wallahi tallahi. Ai da na ji ka kira ni na ɗauka kana gidana ne ko ta kira ka. Shi yasa ai ne taimaka hanya hanya har sai da ka ce mun kana ƙofar gidanka sai na ce to ai ga inda nake nan.
Wato ka gane? Kawai ina gida sai na ji ta kira ni a waya tana ta kuka. Da suke lafiya? Me ya faru? Sai take ce min ai kwana biyu ne bata ganka ba. Saboda haka ta bugo waya ta ji ko na san inda kake. Saboda na ce a ni ban san inda kake ba. Saboda tana jin tsoron saboda ka san halin yanda rayuwa take yanzu. Shine to ka ga na samu na bugo maka. Na ji ashe kana nan ka samu mafakar siyasa.
Ai wannan yarinya wato kawai sai suka je suka haɗa kai da Suwaiba. Akwai wata yarinya da inna ta haɗa ni da ita take son zan aura. Wallahi ni ba ni yayi nake son ya inna ce tace je ka san inna. Na ce to bari in je in ga yarinyar. Ta damu ta ce saboda matsalar mahaifiyar Humaira ya kamata in ƙara mata wataƙila hakan zai sa su ɗan daina takura min da wasu abubuwa. To na ɗauki shawararta a matsayinta na mahaifiya. To yarinyar ashe irin da yaran nan ne marasa kamun kai masu yin harkar TikTok ɗin nan. Raye-raye da tsalle-tsalle take yi. Wai kawai Humaira sai da suka zauna da Suwaiba suka yi magana sai ta je ta kwaso bidiyoyin wannan yarinyar Ta daga ɗorawa a status ɗinsa a WhatsApp, wai saboda na gani na ji haushi. To ni duk wannan ma bai daman ba, da na gani ta jawo yarinyar, na koma na ce ina ni na haƙura da auren yarinyar nan. To ba wannan ya fi ban takaici ba. Bikin Musa.
Na ji wanda ban samu zuwa ba.
To na je bikin Musa sai aka roƙe ni alfarman zan sauke matan ƙawayen amarya. Sai in wuce gida. So na zo na ajiye su a mota, na je muna magana da Musa, na ce masa ni in na sauke ƙawayen amaryar nan fa gida zan wuce. Kawai in dawo gali sai zo tarar da yarinyar nan a cikin mota ta gama ciwo yaran nan mutunci da aka ce ragewa hanya. Har Har wani cewa take duk wacce ta karɓi lambar mijina ta da shi ban da hankali a gaba na ba ta gaba da wannan maganganun.
Irin iskanci ne haka.
Kuma abin takaicin da ma kanwar Musa a bayan motar, ita ce take gaban motar. Kanwar Musa.
Kai, wannan yarinya bata kyauta ba.
Assalamu alaikum. Nan mai ina kwana? Ya gida? Wallahi da ɗan matsala ne. Nan mai kin ga yayi ne ya bar gida yau kwana 3 bai dawo, kuma ina kira wayan shi baya ɗauka. Mun ɗan dai samu matsala ne. Kuma wallahi baya ɗaukan waya ko kaɗan. To shikenan sai kin zo, Allah ya tsare.
To ina cikin wannan baƙin cikin ina tunanin wani hukunci ya kamata ne mata saboda kar ta ƙare min irin wannan. Ka san in na ƙyale ta ta ga an yi wannan ya wuce, to gaba ban san ina za ta bi ni sai ta yi min irin wannan abubuwan ba.
Ƙwarai kuwa.
Kawai na dawo gida sai zo tarar da suna magana da ita da Suwaiba a waya. Tana cewa ai sai ta azabtar da ni da yarinyar nan da nake so, sai ta riga sa hotunan ta ta sani baƙin ciki. Na ce au tana sane take yin wa'annan abubuwan kenan. To shine fa da ta je ɗaki na fara magana da ita ine mata faɗa sai na fahimci tana tamiyar mun dama halayyar ta ce idan ta yi laifi ita ta wurin kan tsiya ba ta yadda ta gane ba sai ta ga wuta tukun take yi. Sai na haɗa kayayyaki na na fice na ce mata to wallahi sai na bar gidan nan sai duk ranar da na huce. Ya ce ta yi ka je ɗin sai ka dawo, in akan yarinyar ne ba zan baka haƙuri ba, na shan yarinyar nan bata san kwanakin da zan yi ba ne take wannan.
Gaskiya ne. Ai wato Suleiman hakan da kai kayi min daidai. Saboda su mata da kake ganin su wallahi suna da san kansu. Za su yi maka laifi amma ƙirƙiri sai su kicin kicin su nuna masu ba su yi maka ba. Ko ma bugu da ƙari suna ganin cewar sun gaza su zo su durƙusa su baka haƙuri.
Zan yi na ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na yi kwana 29 cif ko 30 zan dawo gida saboda in jawo yarinyar nan kunni. Sai gashi kwana na 3 ta kira ni jiya ya fi so 100. Kuma dama na san sai ta neme ka.
Daga.
To wallahi ka ji dalili gari.
Yanzu kwana nawa kai za ka yi ana?
Ai yau kwana na 3 ma can, ai sai na yi kwana 6.
Ai ina ganin ma inda hali gara kai sati 2. Kaga dai ai baka sani ba. Yanzu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ai da ya tafi. Kaga wata guda.
Kwarai da gaske.
Wannan fa yana nuna mana cewar fa ya kamata dama da ka zauna din faɗin faɗa ɗin cacar baki tsakanin miji da mata yana sai ya haifar da mummunan abu.
Yawwa.
Zai haifar da ɗan da babu.
Kaga kaurace musu yana da daɗi wani da saki gwara ka kaurace.
Ya fi kana nan gefe. A to ai saki mu ai ba so ake ba, ai sai ya zama dole.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Wannan gaskiya ni ina ganin hakan da kai yayi daidai.
Ai na san dama za ta kira ka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Humaira, ki gaya min gaskiyar abin da ya haɗa ki da Sule, ba wai wannan abin kaɗai da kike bani gaya min shi ya haɗa ku ba. Menene gaskiyar magana?
Wallahi in na ba abin da ne masa, kawai dai mun ɗan samu ɗan rashin jituwa ne. Na dai nuna kishi saboda na ga chatin ɗinsa da wata. Shikenan ya haɗa kaya wai shi yaji zai.
Yanzu kawai dan kin ga magana wata a waya kin masa magana shine Sule ya haɗa kayansa, iya wannan abin shi kaɗai ne zai sa Sule ya bar gidansa kwana da kwanaki ya barki? Gaya min gaskiya Humaira, gaskiya nake so.
To inna mu laifin dai da ya zayyano wai na yi masa saboda ya ji mu muna waya ne da Soyba, kuma kawai hiran mu muke fa abin da ya shafe mu dai na mata.
Tana ganin damuwarta, ina gaya mata damuwa na, wai mu munafukai ne, gulmar sa muke yi. Shikenan ya ɗau zafi, ba dama in yi kishi sai ya zama laifi.
To kai jama'a. Anya Humaira, iya abin da ya faru kenan?
Nan wallahi iya abin da ya faru kenan.
To ai wannan ba shi ma da hujja Sule, me zai ce akan wannan magana? Wannan ƴan kankanuwar magana shikenan ya haɗa nashi ina shi ya tafi? Shikenan?
Kuma ko na kira baya ɗaukan wayata.
Hello?
Salamu alaikum, yawwa, amma alaika salam. Sule.
Ina yini ina? Ya gida?
Ni ba shi nake tambaye ka ba, ba shi nake magana ba. Tambaye ka nake, kana ina?
Ina gari ai.
To, ba so nake ma in ji inda kake ba. Duk inda kake ni yanzu gani a cikin gidanka. Yanzu yanzu ka kamo hanya, ka zo ka same ni, ina jiran ka.
Au, kina gidana? Ai dama ina son in je.
Kawai so nake ka zo yanzu yanzu, ina gidanka. A cikin gidanka nake.
Ki yi haƙuri, insha Allah ga nan tahowa. In Allah ya yarda zan zo insha Allah.
Eh, ina gaya maka ka zo yanzu, ina cikin gidanka. A ni ba wani dogon bayani ma nake so kai mu ba, wani dogon bayani da za ka yi mu. Kawai so nake ka zo gidanka yanzu yanzu, idan kuma baka zo ba to za ku dakatar da gidanka a kulle. Ina gaya maka. A to ina jiran ka sai ka zo.
Ki yi haƙuri. Ga nan zan zo insha Allah bi kudrati. Yi haƙuri.
Ina jiran ka.
To shikenan zan zo. A'a zan zo, yi haƙuri inna, dan Allah ya haƙuri, zan zo insha Allah. Ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Kawai shikenan, eh, sai ka zo. A'a.
Wannan yarinyar ta tsula tsiyarta kenan. Ta kira wa inna.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza.
Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sanda zuwa daga yajin da kai, kawai sai ka ɗau naɗa kayanka ka zuba a jaka wai kai wa matarka yaji. Wannan me haka? Me ya same ka da yau mace yaji? Kamar kai yanzu goɗe goɗe wai ka naɗa kayanka a jaka wai ka ce ka bar gidanka sama da sati wai kai wa matarka yaji. Wannan ina dalili? Me ya faru haka? Me ya same ka?
Na wallahi abubuwan yarinyar nan ne da takaici. Eh, ita duk sanda aka zo aka ana nema a zauna lafiya a daidaita, ita lokacin take fito da wani salon rashin ji da kuma rigima haka kurum ta ragai.
To in ba ta ji shikenan sai aka ce ka naɗa kayanka ka yaji, ba wata hanyar da za a yi a gyara? Wannan ai ba dalili ba ne. Kai tun da kake a rayuwarka wani ɗa namiji ka taɓa jin ya kwashi kayansa ya bar gidan matarsa har sati?
Ina abubuwan da wannan yarinyar take yi ya ishe ni. Ina gujewa fushi, in na ci gaba da zama ta neman wasu abubuwan zan je in yi wani hukuncin da zan yi nadama. Kuma ina wannan fa koyarwa ce ta ma'aiki. Idan matarka ta ɓata maka, ka ji zuciyarka yana ta hasala, to abin da ya fi dacewa ka fice ka bata guri. Kamar yadda ma'aiki yi sanda Nana Hafsa da Nana Aisha suka yi masa laifi, ya fita sai je kwana 29. Bayan ya dawo, Nana Aisha radiyallahu anhu ta ce masa ai bai cike kwana ɗayan ba na 30. Sai ya ce mata ai kwana akwai wata mai kwana 29. To wannan hadisi na yi koyi da shi, da ta ɓata min na ga in ina kallon ta raina na ɓaci. Sai na ce to bari in yi koyi da ma'aiki, da in je in yi abin da bai dace ba sai na ɗauki jakana sai na fice na bata gida.
Eh to, amma shi annabi ai kaga matansa nawa ne?
9.
To ka gani cikin gidan annabi a cike yake da jama'a. Suna ta mu'amala su zai rage musu kewar barin shi. Kai ko mata kaɗai ce tak. Idan so kake kai koyi cikakke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka tara mata huɗu. Idan ka ga dama sai ka yaji naka fiye da wata. Kaga sai su ta mu'amalolinsu a cikin gida sai su samu sauƙin kaɗaici. Ba a ce mace ɗaya ce tak a cikin gidan nan kai wa yaji kuma yarinyar mace ka tsallake gidanka ko saboda tsaro a ce ka bar mata kai ta kaɗai a cikin gida babu kowa, ba ka tunanin wa zai hauro maka cikin gida, ba ka wannan tunanin, ba lissafi ba komai, kai abin da ya zo maka zuciya kai ranka ya ɓaci, ta ɓata maka haka, me zafi, me ta maka haka?
Yarinya wato Humaira ne. Eh, kwanan nan fa ta rage min abin arziki inna, kin ga ta siya min hula biyu, ta siya min links wannan abin da muke sa wannan, ta siya min singileti, ta in kika ga ta kashe kuɗi sosai, na ji daɗi na ce to wannan yarinyar ta shiryu. Hatta gilashi na idan nan sai da ta canza min. Na ce to Humaira fa ta fara ɗaukan saiti. Wallahi inna na mai da komai ba komai ba, na ce to ni ma bari in sauke wani abubuwa da yake zuciya na, mu zauna mu zaman lafiyar mu, dama daidaito ake so. Tunda ta gane kuskure kuma ta daidaita shi kenan. Ashe yarinyar nan jira take yi a gama wancan kes ɗin. Kawai sai ta bullo da wani abu, wai kurum inna abokina Musa zai yi aure, ya kawo min kati, wai da kawai zuwa na je za mu ɗebi 'yan amarya mu kai su gidan amarya. Yarinyar nan kawai sai zuwa ne na ganta a cikin mota. Ta mai da matan baya waɗanda na ɗauko ta ci min mutunci.
A to aiki shikenan. Kawai saboda matarka ƙaunar ka ta mata yawa tana kishin ka. Kawai dan tana kishin mijinta shine zai sa kai mata yaji sama da sati ɗaya saboda kawai wannan ɗan matsalan laifin. Ai gara ka zo kai mata fushi kai mata faɗa a cikin gida ka ɗan ɗauke mata na kwana biyu. Ai ana ɗan yaji tsakanin miji da mata a cikin gida ba sai an tona asiri. Yanzu kai wani ba abin kunya ba ne ba a ji. Ai duk a cikin ƙauna duk soyayya ce. Mace in tana son mijinta haka ne, kishi ne.
To na kuma mun fara yawo da ita a gari kenan, duk inda na tafi sai a ce ga matata ta biyo ni.
Eh to wannan sai a yi gyara, amma wallahi kishi ne.
Sai kai mata uzuri, ba haka ya kamata kai mata. Kai da akan wannan ne ma shine kai wannan yajin. Fi sabilillahi Sule. Kai watan duk abin da na ce kai Sule kana bani mamaki wannan yaron.
Wallahi ina.
Duk abin da na ce maka wannan kaza ba a so, to in Allah ya yarda sai ka kirkiro wani abin na daban naka na ban mamaki.
A'a. Inna wallahi yajin da na dakan nan ban da kin zo ta kira ki. Kin san kwana nawa na so yi?
Ni wallahi kana faɗan yajin nan ma da ka daka wallahi har dariya kake bani.
Ai so ne irin na ma'aiki kwana 29 cif zan yi sai in duro gidan nan.
Ai kuma na rantse da Allah da a ce baka dawo ba yanzu ma baka dawo ba, ka yi shiru ko ka kashe wayar ka, to zuwa za ka yi tarar mun kulle gidan ka tafi, mun kulle gaba ɗaya, wani mun kullun zan sa a canja.
A?
Tafiya da ita zan. Sai ka zo ka same mu a can.
A? Inna?
Wallahi ɗauke ta zan.
Za a shiga tsakanin da ke?
In ɓoye ta kuma ce ban san inda ta yi ba. Ka buga ka buga wallahi sai idan ka yayi jajir, ka sake gwada ka sha mamaki.
Ai ne. A'a, ai yajin shi kenan kuma ya kare.
Awo.
Ai na shanye shi a kwana 3 na shanye yaji tas.
Na rantse da Allah tafiya zan yi da ita, na gaya maka da baka zo ba wallahi tallahi ɗauke ta zan.
Ai ba zan ƙara ba. A wallahi na gane ma kuskure na inna.
To ka daina dai, ba abu daidai ba ne saboda hali na tsaro na rayuwa ma.
Insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, ka kula da gidanka da matarka. In tai maka ba daidai ba a san kuma abin da za a bullo da shi na gyara.
Gaskiya ne, an yi kuskure ne. Za a gyara insha Allah.
Yau to a daina.
Za a gyara insha Allah.
Yau haka yayi. Haka.
Bari in shiga in ɗauko.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Na'am.
An shigo. Ba dama ina son magana da kai.
Magana me?
Yawwa.
Magana me? Magana me?
So nake in baka haƙuri.
To ba shi kenan ba, ina ta riga ta ce in dawo, ai komai ya riga ya wuce ko?
Na san kuma ya wuce kuma in ji ta saka da amma na san na maka ba daidai ba. Ka yi haƙuri da abin da na yi kishi ne sani.
To yanzu ke Humar kishi kullum sai ya riga saki yin kuskure. Kullum kishi sai ya riga saki kina ɓata min wannan daidai ne?
Ka yi haƙuri.
To yayi ba damuwa. Na yafe miki.
Sannan ina da tambaya. Wai dama maza suna yaji?
Eh mana.
Me yasa to?
Ai ba ma yaji ba ne wannan. Mace ke yin yaji, namiji ba yaji yake yi ba. Abin da yake faruwa. Kin ga ranar da kika ɓata min ranar masoyiya. Da na dawo gida ina faɗa miki kin ɓata min. Da muke magana kin ɓata min sai kika riga neman ki tunzura ni in na faɗa sai ki faɗa. In na faɗa sai ki faɗa. To duk inda kika ji an ce aure ya mutu, to fa faɗa in faɗa yake jawowa. In dai namiji zai faɗi yana cikin fushi, mace ta miyar masa, to ba za a ɗauki awanni mai tsayi ba sai kalmar saki ta shiga tsakaninsu ta raba su. Ba kowa Allah ya bashi wato ya mallaki zuciyarsa in yana fushi ba. To da na fahimci ina faɗa kina maida min magana kuma ina jin ciwon maganar, to sai na gane the best option shine tunda kin riga kin ɓata min, na ji maganganun da kuka yi da ke da Suwaiba. Ga fushin dama kin bi ni gidan biki na tara abin yi min yawa a cikin ƙirjina. Sai na ce to bari kawai in tattare na waye nawa in tafi can nesa ne yaji. Idan na huce, duk sanda na ji na huce sai in dawo. To hikimar haka tunda mu biyu ne a gida, dole sai mun haɗu, dole sai magana ya shiga, dole sai na ji na miyar miki kin miyar min. Sai na yanke shawaran bari in tafi. Idan na huce sai in dawo gida. Kuma wannan ba wai sabon abu ba ne. Kuma kar ki ɗauka ƙirƙira ce ba. Sabida akwai shi a addini. Na gaya miki na faɗa miki kwanakin baya. Da aka ɓata wa annabi a gidansa, ba ce musu iya ku tafi gida ba. Shi sai ya tattara sai ya tafi ya je kwana 29. Da ya dawo sai Nana Aisha take ce masa ya bi ciki kwana ɗaya ba, sai ce ai akwai wata mai 21, 29. To ni ma so haka ne miki, so ne sai na yi kwana ni 30 ɗin zan cike shi cir.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Na dawo kika tambaye ni sai in ba da reference. Kina bani sai in ce to ai koyi na yi, fushi na yi sai na yi koyi da annabi. Yadda yake yi in yayi fushi ya fita, ni ma sai na yi fushi na fice na yi tafiya ta. Kin ga ai bai kai ga mun ɓata ba, gashi na ɗan huce da inna ta kira ta ban haƙurin na haƙura ba. Na ɗan huce duk da dai inna ce ta yi mun dole, so na yi yajin da na buga, barkonon da na buga sai na gama cinye shi tas sai in dawo.
Sai a yaji. Dinga sa masa kuli-kuli kai yana yin zafi.
Ta ai yanzu in na tashi dakan hadda a tarhu zan haɗa. Saboda yayi zafi sai in gudu in tafi. Allah kika ƙara yi min abin da bai min daɗi ba masoyiya, guduwa zan yi.
Wai yaji.
Kuma in na tashi yaji na, Allah ba ƙasan nan ba ne, sai na yanki visa zan yi wata ƙasar. Shikenan ai nan ma in ta kira ni bata same ni ba ai shikenan.
Siya yaji.
Maganar gaskiya kenan. In wajen je in kwanta kin fara.
Siya yaji.
Kin fara ku? Kin fara?
Ko yaji. Kai jama'a.
So kin ƙara buga miki wani? Ba fa ni nisa ba.
Siya yan yaji.
Har yanzu jakana yana nan a daure. Ban cire komai a cikinsa ba, da komai na yana cike har turare na. Dan in ƙara ɗiba sa yanzu nan da daddare ki ji ni. Dan ƙaramin abu ne a wajena.
A na daina.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a jiki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Na mata.